Bismillahirrahmanirrahim. Matata ce, babi na 14. Washegari Nasirin duk ta yi sanyi. Lura da haka ya sanya Momi zaunar da ita ta ce, tabbas na hango haka a zamanki a gidan. Nasirin, shi ya sa tun farko na baki haƙuri a kan ƙalubalen da za ki fuskanta, ko in ce za ki ci gaba da fuskanta. Amma kar ki ɗau komai a ranki, zan fayyace miki yanda komai yake a bayyane. Nabila tsohuwar matar Aliyu ɗiyar yayana ce wacce suka haɗa kansu suka yi auren zumunci. Nabila kamar ku ɗaya rai da rai sak kamar an tsaga kara. Babu wani bambanci tun daga kamannin fuskar ku, dirin jikin ku, tsawon ku, ke komai naki da kika gani ɗaya yake da Nabila. Bambanci ɗaya da ban jima da gane sa ba sai kwanaki shine Nabila na da wushirya, ke kuma baki da shi. Saɓanin ke kina da dimples, ita kuma bata da shi. Hatta maganar ku iri ɗaya ne, sai dai wayewar magana da lanƙwasar harshe kawai Nabila ta fi ki na gogewa a boko. Kin ji dalilin da ya sa kowa ya ganki sai ya girgiza. Shi ne Aliyu yake miki kallon matarsa Nabila, saɓanin ba haka abin yake ba. Gaban Nasirin na faɗuwa ta ce, amma don Allah Momi, ko hotonta ne na gani, zan so na ga wannan wace irin kama ce. Murmushi Momi ta tana buɗe wayarta, kai tsaye ta shiga gallery. Hotunan Nabila birjik ta shiga tana nuna mata. Wani tana sanye da kayan sanyi ita da Aliyu bakin beach. Sun yi hoton ta ɗaga hannunta sama. Gaban Nasirin ne ya ba da daram ya faɗi. Kallon hoton ta tsaya yi, wannan ai sak ita ce. Kallon Momi ta ce, Momi, wannan ai ni ce, amma kuma ba ni ba ce. Yanda ta yi maganar ya so ba wa Momi dariya. Ta dafo kafaɗarta ta ce, ke ma kin yi mamaki ko Nasirin? To kama ce kawai, sai dai na fara zargin wani abu. Ba iya kama ba kawai ke tsakaninki da Nabila. Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari da zan tambaye ki, ki bani zallar tarihinki. Muna iya warware wasu abubuwan da nake zargi. Duk da da wuya hakan ta faru tun da Yaya bai taɓa tako Najeriya ba, duk da tsawon shekaru na 'yar uwarsa a ƙasar, bare har ya yi aure a nan. Idan dai Nasirin ta shiga kokwanto wani yaya Momi ke magana, cewa ta yi, insha Allah Momi, zan faɗa miki komai. Ni kaina na ji wani abu a ganin hotonta da na yi. Momi na ƙara dafo ta ta ce, mamanki 'yar wane gari ce? Kazaure. Kai tsaye ta ba ta amsa. Kin tabbatar kuwa Nasirin? Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, i, haifaffiyar Kazaure ce mamanta da babanta duka. Kuma ba ta da dangi ko can can haka Larabawa. Gyaɗa Momi kai ta yi, babanki fa? Nan ne gaban Nasirin ya faɗi, lura da haka ya sanya Momi ƙara riƙe ta ta ce, gaskiya nake son ki faɗa min, kar ki ji shakku ko wani abu, wane ne babanki? Cikin ina ta ce, ni ma ban san sa ba. Kamar ya baki san sa ba, daman 'ya'ya suna gaza sanin mahaifansu. Hawaye na zubo mata ta ce, ni ban san nawa mahaifin ba. Tun da na taso, mutane suke kira na da shegiya marar asali. Wai ban da uba, mahaifiyata ta same ni ne a yawon duniyar da ta tafi. Ba a sani ba sai ganinta aka yi da ni ta dawo. Kwatsam dalilin hakan ya sa danginta suka tsane ta, kuma su ma suka fi yayata maganar. Ni shegiya ce. Mun sha rayuwa kala-kala da mama, komai za ta yi don ta rufa mana asiri. Duk da wahalar rayuwar da muka sha bai sa ta tauye min haƙƙina na ilimi ba. Mama na mace ce ta musamman, na yarda da ita fiye da yadda na yarda da kaina. Duk sanda na ce mata waye mahaifina ba ta faɗa min, sai dai ta ce in kwantar da hankalina. Ni ba shegiya ba ce, kamar yadda kowane ɗa yake ɗan halak. Ni ma haka nake. Kawai ƙaddara ce ta juya al'amuran yadda ba ta yi tsammani ba. Har labarin zaman su gidan su Ashraf sai da ta kwashe tas ta faɗa wa Momi. Ba ta ɓoye mata komai ba dangane da rayuwarta. Tana gama ba da labarin Momi ta yi kabbara ta sallame ta ce, gaskiya kun ga rayuwa Nasirin. Insha Allah ki ɗauka komai naki ya zo ƙarshe. Za ki yi mamakin yadda abubuwa za su canza. Kallon Nasirin ɗin Momi ta dinga yi tana hasashen kar fa a ce ita ce yarinyar. Amma zuciyarsa ta tunƙashe ta, ta ya hakan za ta kasance bayan a Saudiyya ita matar take. Komai yana iya canzawa, Allah sa hakan ta kasance. To tabbas ƙila 'yar uwar Nabila da mamanta ba mutuwa suka yi ba. Sai yanzu ma take ta hasashen haba, no wonder kamannin nasu ya ɓaci. Ta abu biyu za ta gano gaskiyar al'amarin. Na farko Nasirin ta tursasa mamanta ta faɗa mata gaskiyar al'amarin. Na biyu kuma samun wasu bayanai daga wajen Yaya. Nasirin, abu ɗaya nake son ki yi min, ki tursasa mamanki ta faɗa miki yadda suka haɗu da mahaifinki. Ko iya haka ta faɗa miki ki zo ki sanar min. Ni kuma na miki alƙawarin haɗa ki da mahaifinki kwanan nan, yanda ba ki yi tsammani ba. Da mamaki Nasirin ta ce, Momi, da gaske? Duk duniya ba ni da burin da ya wuce ni ma na ga mahaifina kamar kowace 'ya. Momi, har na cire rai da haɗuwa da mahaifina.
Ko da a ce ni ba 'yar sunna ba ce, in dai na ga mahaifina ko waye zan ji daɗi. Ni ma na ga ina da uba kamar kowace 'ya. Ta ƙarasa faɗa tana hawaye. Saurin goge mata hawayenta Momi ta yi ta ce, Nasrin ke ɗin ta musamman ce, kuma 'yar babban ahali. Abin al'ajabin farin ciki yana gab da faruwa da ke. Ba ke kaɗai ba, mutane da dama ciki har da ni, da ahalina. Ki je ki kwanta. Tana gama faɗar haka Momi ta koma ɗaki ba abin da take sai Safa da Marwa. Tabbas Nasrin jininsu ce, dole ne ma ta tabbatar da hakan cikin sauri. Sai yanzu ta gane ba Aliyu ba ya yi sakarci, ita ce babbar wacce ta yi sakarci. Ita da ta san wannan sirrin saɓanin Aliyu, da Nabilar da har ta mutu ba ta san da haka ba. In ko haka ne ta ma fi Aliyu wauta da har ta zauna da ita tsawon wata kusan guda ba ta gano da Nasrin ɗin ita ce 'yar Yaya da matarsa ta gudu da ita, ko a ce suka ɓace. Saurin janyo wayarta duk da ta san yanzu dare ya tsala a can, amma hakan bai hana ta kiran lambar yayan nata ba. Sai da ta yi ringin ta gama sau biyu a na uku ya ɗauka. Cikin muryar Larabci ta ce, "Ka yi haƙuri yaya na tashe ka a barci." Ban ji mai aka ce daga ɓangaren ba sai ji ne ta kuma cewa daman yaya, don Allah tambayar ka ce zan yi game da maman Nabila. 'Yar wace ƙasa ce sannan ya sunanta? Shiru tai tana sauraron sa kafin ta ce, kenan har ta ɓata ba ta faɗa maka ina ne ƙasarsu ba? Amma kuma ai ka ce Bahaushiya ce. Shiru ya sake biyo baya kafin ta ce, eh na gane yaya, to sai da safe. Wata magana ya sake yi mata inda ta ce ba komai yaya, kawai akwai wani binciken da nake ne, na gode. Sun gama wayar Momi ta ce Allah mai iko. Tabbas, duk ta ƙare ita ce. Ya zama dole na haɗu da mahaifiyar Nasrin don warware gaskiyar lamari, da bayananta da na yaya zan haɗa in ga ko za su zo ɗaya. Momi gani ta daren ma ya mata nisa, ta ƙagara ta gano gaskiyar Nasrin, ita ma 'yarsu ce, ita ce twins ɗin Nabila. A daren ranar Aliyu duk yadda ya so ya kwanta gagara abin ya yi. Burin shi kawai ya gano wannan shaidar. Hakan ya sanya shi miƙewa. Ba shiri ɗakin Nasrin kai tsaye ya nufa. Ya ko ci sa'a a buɗe. Kasancewar akwai haske kaɗan ya sanya shi gano ta kwance tsakiyar gado, sanye da doguwar rigar barci. Gefenta Bila tana barci ita ma ta ɗora hannunta saman cikinta. Cikin sanda ya ƙarasa bakin gadon. Tunanin yadda zai juyar da bayanta ba tare da ta tashi ba ya dinga yi. A hankali ya miƙa hannunsa yana taɓa ta. Jin bata tashi ba ta sanya shi hayewa gadon. Tare da riƙo ta a hankali ya fara ƙoƙarin cire doguwar rigarta don gano shaidar da yake son tabbatarwa da in Nabila ce. Amma me? Bai san mutuniyar ba ta da dogon bacci ba. Ba shiri ta tashi a firgice sosai ta tsorata ganin Aliyu yana ƙoƙarin cire mata riga. Ihu ta ƙwalla da ƙarfi ta ce wayyo Allah na shiga uku Momi. Yana rufe mata baki ya ce wai baki da hankali ne kike kurma ihu cikin daren nan? Da Allah ni ba wani abu ya kawo ni ba, kawai akwai abin da nake son dubawa. Ya ƙarasa faɗa yana fusgo ta tare da ƙara juyar da ita. Bayanta yake son gani. Wani ihun ta kuma kurmawa, Momi daman ihunta na farko ya tado ta. Ba shiri ta ƙaraso. Hankalinta tashi ta kunna hasken ta ga suna kiciniya da Aliyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu me nake gani haka? Wai baka da hankali ko me? Sakarta na ce ko ranka yayi mugun ɓaci. Na shiga uku ni Zainabu. Jin muryar Momi ya sanya shi juyowa idanuwan shi har sun canza kala ya ce, Momi ki je ba ruwanki akwai abin da nake son dubawa. Ki fita please matata ce. Ba wani abu ba ne don kin gan mu tare. Tsawa Momi ta daka masa ta ce ta gidan uban wa ta zama matarka Aliyu? Ko don ka ga na saka maka ido duk shirmen nan da kake ina ƙyale ka. Wuce ka ban wuri ko ranka ya yi mugun ɓaci. Wani irin ƙara yana sauka ba shiri wurin da yake kallo Momi ta kalla. Tana zaro ido. Ganin ƙatuwar kunama tana shirin cizo kusa da Nasrin da idonta ke rintse. Ta riƙe hannayenta. Matsa daga nan Aliyu, Nasrin tashi kunama. Tuni Aliyu ya koma kusa da Momi yana cewa ki matsa Salmat kar ta cije ki. Daidai lokacin da Nasrin ta buɗe idonta tana hucin tashin hankali. Da gudu ta ruga tana ɓoyewa bayan Momi tana kuka ta ce, don Allah Momi ki maida ni gida. Na haƙura da rainon wallahi na dinga zuwa ina ganin Bila idan kun yarda amma don Allah Momi ki maida ni gida. Lallashinta Momi ta dinga yi ta ce ki yi haƙuri. Yanzu dare ne. Kafin ta harari Aliyu ta ce hankalinka ya kwanta Aliyu. Nasrin za ta bar maka gidan nan sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Tana gama faɗar haka ta ja hannun Nasrin kafin ta ce, ga 'yarka can sai ka ɗauke ta ku tafi duk da halarcin da yarinyar nan ta yi mana baka gani ba. A ɗakin da Momi ta zaunar da Nasrin ta ce, kwanta.
Ki koma barcinki a nan kin ji? Gyaɗa Momi kai ta yi tana kwanciya, har lokacin gabanta faɗuwa yake. Ke kika fito da kunamar nan ko Nasrin? Ta tsinkayi muryar Momi. Tana hawaye ta ce, don Allah Momi ki yi haƙuri. Kar ke ma ki ce min mayya. Wallahi ni ba mayya ba ce, ban san ya nake take fitowa ba. A kan me zan ce miki mayya game da baiwarki Nasrin? Daman kin taɓa yi? Tana hawaye ta ce, eh, sau uku. Na farko ni da ƙawata a makaranta muka yi faɗa, ta fi ni ƙarfi, kawai ina rintsa idona sai na ji na fito da ita. Na biyu kuma wani ne ya yi ƙoƙarin keta min haddi, shi ma ina rintsa ido sai maciji. Tun daga wannan 'yan garinmu suke ce min wai mayya. Ok, koma ki kwanta Nasrin, duk masu hujjojin da nake nema sun kusa haɗuwa. A zuciyar Momi ƙara jinjina abin take. Yau dai sai bayyanuwa abubuwa suke mata a sauƙaƙe. Kwafin taƙaitawarsu da Nabila ne yau ma ta gwada, don Allah ya ƙara gwada mata ishara. Daman Nabila tana kwafi ai na mugunta ma, ko a makaranta dalilin da ya sa aka fiye shakkunta. A nan ma ta sha gwada musu musamman a kan Aliyu. Aliyu gagara barci ya yi, abin yau ya ƙara rikita shi da girgiza sa. Irin abin da Nabila ke masa fito masa da kunama, musamman idan ranar ba ta buƙatar sa, ko sun yi ɗan saɓani. To Momi ta ce ba Nabila ba ce, wace ce bayan Nabila ke da wannan baiwar? Cunkushewa da tunani ƙwaƙwalwarsa ta yi, daren ranar bai rintsa ba. Nasrin ko da taimakon Momi ta yi barci, sai da Momi ta gama nafilfilinta cikin tsakiyar dare kafin ita ma ta koma baccin. Momi da Nasrin sun samu bacci saɓanin Aliyu, da yanda ya ga dare haka ya ga rana. Washegari da zazzaɓin gaske ya tashi, sai da Momi ta ba sa magani tare da kiran dakta ya masa allura mai haɗe da ta barci, tukunna hankalinta ya ɗan kwanta, ganin bacci ya ɗauke sa. Zaune ta samu Nasrin a falo ta yi shiru, duk surutun da Bila ke mata ta ma ƙi kula ta, hankalinta duk baya wajen. Bayan Momi ta zauna ta ce, ina ƙara ba ki haƙuri Nasrin, a kan abin da ya faru jiya. Ina son ki yi haƙuri ki yi wa Aliyu uzuri. Kar ki ɗauki abin da ya faru jiya da wata manufa. Na san halin Aliyu ba haka yake ba. Kawai dai abubuwa ne suka zo da ruɗu. Amma komai ya kusa zuwa ƙarshe, ki yi haƙuri. Kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta ta ce, ba komai Momi. Kin ce kina son ki koma gida ko Nasrin, ba zan takura ki ba. Idan kin gaji da zama da mu ba za mu takura ki ba, tunda kina da 'yancin kanki. Kallon Bila ta yi, tuni zuciyarta ta karye. Har ga Allah ba ta jin za ta iya rabuwa da Bila. Tana hawaye ta ce, ki yi haƙuri Momi. Jiyan ma tsoro ne ya sa na faɗi haka. Amma yanda na shaƙu da Bila ba na jin zan iya rabuwa da ita. Nannauyar ajiyar zuciya Momi ta sauke ta ce, ina zuwa. Sama ta je ba ta yi minti 10 ba ta dawo. Bandir ɗin 1000 guda biyu a hannunta. Tana zama ta ce, zo ki amsa Nasrin. Zuwa ta yi ta miƙa mata, da mamaki ta amsa ta ce, na meye Momi? Albashinki ne Nasrin. Kes ɗin nan ya hana ban baki ba, ki yi haƙuri. To masu saurare.